Wato jaza'an bima kanu ya'malu, sakamakon aikin su ne. Saboda haka wato 'yan uwa, hadisi tabbatacce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya tarbiyyantar da ɗiya mace guda biyu, Allah ya baka ɗiya mata guda biyu, to Allah ya baka wato abin da zaka je aljanna da shi, an sauƙaƙe ma hanyar zuwa aljanna. Kuma sannan ka sani Allah ya haɗa ka da aiki ja ja wur, sai ka dage, ka nace, ka ɗaura ɗamara, ka tsuke kafar wando, ka yi da gaske. Ya turrar can balle rai yau, turrar da manzo Allah sallallahu ya faɗi magana lokacin da duniya tana zaune, balle yau da duniya ta yi tsaye har ta kai tana tsallo da zakuɗi. Yau in aka ce tarbiyyar ɗiya mace, da a ce duk wanda bai kula da tarbiyyar 'ya'yan shi mata ba ɗan wuta ne, da fa 'yan wuta buhuhuwa ne a yau. Wallahi buhuhuwan 'yan wuta ke da kwai a yau. To saboda haka wannan yana nuna mana kenan ashe akwai bambanci tsakanin tarbiyyar ɗiya mace da tarbiyyar ɗa namiji. Don haka aka ba da aljanna ga tarbiyyantar da 'ya'ya mata guda biyu. To ina ga in Allah ya baka ɗiya mace uku ko huɗu ko biyar ko fiye da haka, malam aikin ja ne, sai ka yi kamar kana yi, sai ka rumtsa ido, sai ka karya wasu al'adodi naku, sannan kaɗai abubuwa su tafi da kyau. Sai ka rumtsa ido, ka wato ka ƙi sauraron shawarwarin wasu 'yan duniya, lokacin nan ne kawai abin za ya tafiya. Alhurru man harraqa al'adati muntahijan nahja sawabi walau diddul jama'ati, wa man idza khadala an-nasu al-haqiqata an jahlin aqama laha fi an-nas rayati. Ai wanda ake ce ma ɗa wanda ya san abin da yake shine wanda wato wannan wato shauƙi ne yake cewa alhurru man harraka al'adati, shine wanda ya ƙona al'adu da sabo da gargajiya, muntahijan nahajar sawabi, yana mai ƙoƙarin biyar inda daidai yake, walau ziddul jama'ati, ko da zai saba ma jama'a gaba ɗaya. Wa man idza khadala an-nasu al-haqiqata an jahlin aqama laha fi an-nas rayat. Yace shine wanda idan mutane suka yi watsi da gaskiya don jahilci, to shi lokacin yake nemo tutocin gaskiya ya ƙara kafa su cikin al'umma. Da haka ‘yan uwa wa iyayenmu mata, daga cikin shawarwarin da ke da kwai a wajen tarbiyyantar da ‘ya'ya mata, wato na farko dai kamin in ci gaba da zana su, yana da kyau mu sani cewa musulunci shine addinin da ya girmama mace tana ‘yan yarinya, ya girmama ta lokacin da ta balaga, ya mutunta ta lokacin da ta mayyanta, in kuma ta zama uwa to sun waura ta kuri. Ƙarshen girma da matsayi kenan. Duk wata kururuwar 'yan duniya da zaka ji suna nuna kamar wai an ci haƙƙin mata, an taushe haƙƙin mata, kuma ƙarshe suna son su soki musulunci, billahi lazi la ilaha illa huwa ƙarya ne. A tarihi tun da aka tsare duniyan nan ba a taɓa yin wani lokaci ba wanda aka nuna ma mace gata da galihu, aka nuna ma mace karamci, aka nuna mata cewa wato ita 'yan lele ce, ita sarauniya ce, irin lokacin da Allah ya turo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tare da hasken Alkur'ani da sunnar shi. Lokacin nan ne mata suka gano cewa wato ashe musulunci ya kwato masa yanci. In ka yanzu wata mace ko wata karuwa tana nan tana wato ya tana kunhon baki, eh, a ba mata yancin su mai raba ana cima mata, tambayar ta wake canya haƙƙin nasu, wake canya haƙƙin nasu. Musulunci wani lokacin da ka ga nan wannan hadisin da na karanto wanda ya ce za a samu aljanna in aka tarbiyyantar da 'ya'ya mata guda biyu, kenan tun tana 'yar jaririya musulunci ya nuna a kula da ita, a ba ta muhimmanci. Mahalli ne na ba da muhimmanci da kulawa, domin ana samun kusancin Allah da haka. Sannan lokacin da mace ta balaga, musulunci ya yi umarni da cewa a haɗa ta da mutumin kirki mai ɗabi'u, mai karamci, mai kamun kai, wanda ya san Allah. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Sannan Allah ta'ala ya nuna cewa mace in dai musulma ce, darajarta da mutuncinta ya fi gaban a ɗauke ta a aurar da ita ga wani ɗan iska ko wani fasiki, balle mushriki ko wani mazinaci. Yace azzani la yankihu illa zaniyatan.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركا.
Na'am.
والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك.
Na'am.
وحرم ذلك على المؤمنين.
Sannan ya ce wala tunkihul mushrikin.
ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا.
Na'am.
ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه.
Na'am, ayoyin nan guda biyu duka sun yi nunin yadda musulunci ya ba da kulawa ga 'ya'ya mata lokacin da suka balaga. To lokacin da suna matsayin uwaye fa, nan ƙarshe kenan. A nan Allah ya ɗauki aljanna sukutum ya sanya ta ƙarƙashin digadigansu. Ya ce aljannatu tahta aqdamil ummahat. Aljanna tana ƙarƙashin digadigan iyaye mata. Ma'ana idan mace ta kai matsayin uwa, to daraja da matsayi da kambamawa da girmamawa da daratawa da musulunci ya yi mata ya wuce duk wani tunanin mai tunani, domin aljanna sukutum aka ɗauka aka ce tana ƙarƙashin diddigenta. Ka dubi irin wannan girman da irin wannan matsayin, ga uba ga uwa, amma musulunci ya ce uwa sau ɗaya, uwa sau biyu, uwa sau uku, sai ga na huɗu ya ce uba. Ya ce wajen haƙƙi da matsayi da kulawa da cancantar a ba da wato kulawa, to uwa take da kaso 3 a cikin huɗu, uba shi yake da kaso 1. Ma'ana in ka kasa haƙƙoƙi kashi 100, sai uwa ta kwashi kashi 75, sannan uba ya kwashi kashi 25. Ka dubi wannan mutuntawa da girmamawa da musulunci yamma mata tun suna 'yan jirajirai har zuwa lokacin mayyantansu. Saboda haka lalle tarbiyyar 'ya'ya mata ya nuna ashe ta sha bamban da tarbiyyar 'ya'ya maza. Na farko, yana daga cikin abin da ya dace ga dukkanin iyaye waɗanda Allah ya azurta su da 'ya'ya mata, wato lokacin da 'ya'yansu suka zo lokacin balaga, suka zo gab da balaga, to su ƙara wato ƙoƙari da ƙara ƙwazo wajen tarbiyyantar da su da koya masu ladubba na musulunci, ya zama wato an koya mata haƙuri, an koya mata gaskiya, ko wuya ko daɗi za ta riƙe gaskiya cikin rayuwanta, babu ƙarya cikin rayuwanta. Ka duba ka gani a ƙissar Abdulkadir Jailani rahimahullahu ta'ala, lokacin da yana ƙarami, mammashi ta tura shi makaranta Bagadad. Lokacin da za ta tura shi makaranta, ta nemi dinari 40 ta bashi a matsayin guziri. Da ta bashi wannan dinari 40, sai ta mai wasiya, ta ce ko wuya ko daɗi kar ka saki ka yi ƙarya, ka riƙe gaskiya a rayuwanka, ka zama mai gaskiya. Dama uwaye na kirki masu tarbiyya mai kyau, wato ta hannunsu ne ake samun mazaje, ake samun jarumai. Da ta faɗa mai wannan magana, Abdulkadir Jailani ya shigar da wannan magana cikin zuciyar shi, ya riƙe wasiyar da mammashi ta yi mashi. Don haka sai wato ta mai fatan alheri ta sake shi ya tafi. Zai tafi irin wannan tahiyya mai tsawo, cikin gayya ake yin ta. Don haka sai ya bi gayyar jama'a wanda za su yi tahiyar tare. Suna tahiya da wanda suke da raƙumma da kayayyakinsu akan raƙumma. Bisa hanya kawai sai suka yi wato kutubus da 'yan hashi. 'Yan hashi sun tare hanya, suka ce kowa ya kawo duk abin da ke tare da shi na dukiya. Duka suka kwakwale dukiyar mutane suka karɓe. Suna ta binciken kayan mutane. Abdulkadir Jailani ɗan yaro ne lokacin, ɗan yaro ne ƙarami, shi yana tsaye yana ta kyamce-kyamce da 'yan idanun shi. Sai suka ce, ka yaro, akwai kuɗi tare da kai? Sai ya ce eh. Ah, sai ɗan fashin ya yi mamaki, ya ce nawa ne tare da kai? Ya ce akwai dinari 40 tare da ni. Kawai sai ɗan fashin ya ɗauka kai kawai irin dai magana ce ta yarinta, bai ma biye mashi. Sai ya gaba ya ci gaba da bincike. Sai wani ya ƙara zowa kan Abdulkadiri karo na biyu, ya ce ka yaro, akwai kuɗi tare da kai? Ya ce eh. Ya ce nawa ke tare da kai? Ya ce dinari 40. Kawai sai ya kama hannun shi ya je da shi takam takam, sai da kai shi wajen oga, wajen boss, shi yana can zaune da gage. Sai ce mai wannan yaron ya ce akwai dinari 40 tare da shi. Sai oga ya ɗago kan shi ya ce ka yaro, akwai kuɗi tare da kai? Ya ce eh. Nawa ke tare da kai? Ya ce dinari 40. Sai ya ce huddo su. Kawai sai huddo ya miƙa.
An hashin ya karɓi kuɗin ya riƙe, sai ya ɗora mamaki. Sai ce, yaro, mene ne yasa ka gaya mana gaskiya? Kai baka san cewa ƙwace kuɗinka ne zami ba? Ya aka yi ka hace abin da yasa na faɗi ma gaskiya. Na ɗauki alƙawali da mammata daga gida cewa zan yi gaskiya duk inda na je, ba zan yi ƙarya ba. Yasa da kuka tambaye ni nawa ke gare ni, na gaya muku dinari 40 ke tare da ni. Wannan oga na 'yan fashi kawai sai ya fashe da kuka. Ya yi tunani, ya ce yanzu ɗan yaro ƙarami ya san ya riƙe alƙawalin da ya ɗauka tsakanin shi da uwashi, ni kuma tiƙeƙen banza alƙawalin na ɗauka tsakanina da Allah na na kasa riƙewa. Na ɗau alƙawali tsakanina da mahalicci na zan bauta mai shi kaɗai, zan tsare dokokin shi, amma yanzu ganin na dawo ina sata ina ƙwace, ce ina amfanin rayuwata. Kawai sai ya ce an shi kuɗinka yaro, ya maida mai kuɗaɗen shi. Daga nan nan ya tuba, kuma dukkanin ƙananan bandin da ke tare da shi su ma suka tuba tare da shi. To ka dubi saboda sakamako na tarbiyya kyaukyawa irin alkhairin da ta jawo. Manzo Allah sallallahu yana cewa Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta hannunka ya fi Allah ya tara ma garke na jajjayen raƙumma.
Gaskiya.
Dalilin wato gaskiya kaɗai da uwa ta tarbiyyantar da ɗanta akan shi, ka dubi yawan al'ummar da suka musulunta. Ɓarayi da 'yan hashi sun tuba, yanzu dukkanin al'umma zamantakewar mutane ta samu sauƙi dalilin tarbiyya mai kyau. Saboda haka ana son uwa lokacin da kika gano ɗiyarki ta kai wato ta kusanci balaga, to ki tarbiyyantar da ita akan ladubba na musulunci, ta zama mai gaskiya ko wuya ko daɗi, kuma ta ga gaskiya gare ki ke ta ɗora koyi da ke, ya zama ke da kanki tana ganin gaskiya gare ki. Kasa akwai uwaye wanda su suke ɓata ɗiyansu tun suna ƴan muncillai, da kin ɗora zabga ma ɗanki ƙarya ko ɗiyarki kina ishiru in na dawo na sawo maka mota, kuma sai ki je ki dawo shiru yo ya kina ishiru in na je na dawo zan sawo maka bambo, kuma sai ki je ki dawo shiru. Tun yaro yana yin shiru saboda kwaɗayin bambo har ya kai ya gano wallahi mamma dai ƙarya gare ta.
Gaskiya.
Yanzu in ta ce ishiru sai ga yaƙin shiru, ya ce kawai ba yarda. Mota zan sawo ma, ya ma ƙara ihu ya ce bai yarda ba, ba ya su, saboda ya gano ƙarya take. Amma ko cikin wasa kika ce ma ɗanki za ki kawo mashi bambo, to ki yi ƙoƙari ko ta ƴar baka ce ki sawo ki kawo mashi. Ya gano cewa babu ƙarya cikin sha'anin uwarshi. Yaro ya fahimci cewa in baban shi ya magana guda, maganan nan ta zauna zam ba ta taduwa. In ya ce e to e ne, in ya ce a'a to a'a ne. Ya fahimci gaskiya gare ki, ki zama kin karantar da ɗiyanki ladubba na musulunci, ɗabi'u na ƙwarai, haƙuri, gaskiya, jarumta, dauriya, yahuwa, kawar da kai, ɗabi'u masu kyau suna da yawa. Ki karantar da ɗiyarki kumiya. Yana cikin tarbiyyar mace inda ta sha bamban da tarbiyyar ɗa namiji. Ita mace ana son ta taso cikin kumiya. Idan mace ta tasa ba ta jin kumiya, har tana kirari irin na ɗiyan zamani, kunya ta ɗiyan dace banda mu ɗiyan yanzu mun dake ta mun shanye mun samu taron maji, an samu matsala. Idan dai zama na ɗiyarki ce take girgiza ƙirji tana cewa wai kunya ta ɗiyan dace banda su ɗiyan yanzu, to kin samu matsala. Da kin kalli ɗiyanki tana faɗin wannan, ki aza hannuwa bi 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 bisa kai ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, musiba ta samu.
Gaskiya.
Alladhina idza asabatuhum musibatu.
Gaskiya.
Dan domin saboda tarbiyya mai kyau, alamomin cewa uwa ta tarbiyyantar da ɗiyarta shine a samu ɗiyar tana da tsananin kumiya. Kumiya sifar ɗiyan kirki ce tun can a da. A cikin suratul Qasas.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
A lokacin da Annabi Musa ya zo daga Misra, yana cikin tsoro, yana matsayin wanda aka koro, yana cikin yunwa, yana cikin huntaici da tsiraici, yana cikin rashi, yana cikin buƙata, yana cikin gajiya. Ko da ya shigo a garin Madayana, sai ya samu wata rijiya mutane suna shayar da dabbobinsu ruwa. A gehe sai ya ga wasu ‘yan mata guda biyu Sun koma gehe suna ma kore dabbobinsu. In dabbobin na son su haɗe da mutane, sai suna kore su, suna hana su. Mutane na ta hada hadan su sha da dabbobinsu, su kuma sun koma gehe sun juya fuskokinsu, ba ma su ba su ba da gaba ga inda mutane suke. Sai Annabi Musa ya tambayi waɗannan 'yan matan, menene sha'anin ku? Sai suka ce, mu la nasqi hatta yusdira ri'a, mu ba mu shayar da dabbobin mu ruwa sai lokacin da dukkanin sauran mutane suka gama, saboda mu babanmu ya hana mu cuɗanya da maza. A Annabi Musa sai ɗora mamakin waɗannan 'yan mata masu tarbiyya da ɗabi'u na ƙwarai. Babanmu ya hana mu cuɗanya da maza, saboda haka sai kowa ya ƙare, kowa ya gama ya wace, sannan mu mu zo. Kuma babanmu baya da ɗiya maza, ‘ya'ya mata ne gare shi, saboda haka mu yake turawa, kuma shi ba zai iya zuwa ba ya yi da kanshi, saboda ya mayyanta ya tsufa, wa abuna shehun kabir. Annabi Musa ya ga cewa waɗannan duk yanda aka yi asalinsu mai kyau ne, ɗiyan ƙwarai ne, ba su agaji neman kusancin Allah ne. Kawai sai Annabi Musa wato ya shayar da dabbobin nasu.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Annabi Musa ya shayar da dabbobinsu. Yana cikin duk lokacin da ya zo shayar da dabbobinsu, abinda kawai suka fahimta wannan mutumin ƙarfin tsiya gare shi. Akwai maganganu da yawa wanda malamai suka faɗi, suka ce dalilin sun suka gano da ƙari. Wasu sun ce marhin rijiyar ne ya ɗauka da hannu guda ya watsi da shi, wanda sai kattai da yawa sun zo sun kakkama ake janye shi, amma shi ko da ya zo kawai sai ya ɗauki marhin ya maida shi gehe shi kaɗai. Sai suna mamaki wannan wani irin mutum ne da ƙarfi haka. To kuma wato bayan ya shayar da su sai ya koma cikin inuwa, yana cikin yunwa, ya wahala, ya gaji, bai san kowa ba, baƙo ne a garin. Sai ya addu'a ya ce, Allah, ka sani ina cikin buƙata, duk abin da ka sabkar mana na alheri ko ma menene, Allah ina da buƙatar shi. To ana nan yana cikin haka kawai sai ga ɗaya daga cikin 'yan matan nan, bayan sun koma gida suka faɗa ma babansu, ai ga abin da ya faru. Ka ji uba mai kulawa, ‘ya'yan shi duk abin da ya faru ƙis sai ya bi diddigi. Ko da suka faɗa mai, ai wani mutum ne muka samu yau ya shayar mamu da dabbobinmu, uban ya ga sun dawo da wuri bayan da suka saba ba. Sai ya ce, aje ku je ku kira mani shi. Shine Allah ta'ala ya ce faja'at ihdahuma faja'ahu Faja'at ihdahuma tamshi ala istihya.
Faja'at. Na'am.
Kawai sai ɗaya daga cikin 'yan matan nan ta zo mu Annabi Musa tana tahiya. Mahallu shahid shine tana tahiya cikin kumya. Tahiyar ta ma cikin kumya take yi da ta tunkaro Annabi Musa alaihi salam, saboda ta samu tarbiyya mai kyau. Ko da ta iso inda yake sai ta ce, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana.
Gaskiya ne.
Babanmu yana kiranka domin yana son ya saka maka da shayarwar da ka yi min. To malamai suke cewa a nan ne aka ƙara gano Annabi Musa amintaccen mutum ne. Sai ya ce, to yanzu yanda za a yi, wato je gaba ki ɗora gwada mana hanya. Ko da ta je gaba, iska ya fara haka yana ɗaukar zananta, sai ya ce, ke koma baya, ki ɗora mana nuni da inda zan sha kwana ko inda zan bi. Kawai sai ta koma bayan shi, shi ya shiga gaba. To ka san yanzu idan da banda wato kirkin Annabi Musa da lahiyar zuciyar shi, ba kowane namiji ba ne ba budurwa za ta zo tana tahiya tare da ta shiga gaba ya ci mata ta koma baya. Me yasa ya ce ta koma baya? Saboda kar ya dora kallanta, kuma musamman in ana iska, iska ya dore ya iya ɗauke zaranta, wato kwabirinta ko diddiginta ya dora bayyanuwa gare shi. Saboda haka ya ce ta koma baya, ta koma baya ta. Ko da aka je wannan ɗiya sai ta ƙara kama babanta wani sabon labari. Kai, wannan mutumin mutumin kirki ne, ai ga abin da ya faru. ‘Ya'yan nan suka yi taba babansu labarin kirkin Annabi Musa. To shi kuma dama abin nema ya samu, matar ɗan sanda ta haiho ɓarawo.
Tar.
Da haka abin nema ya samu. Kai tsaye dama shi wannan mutumin kirki, domin wasu malamai sun ce Annabi Shu'aibu. Wannan mutumin kirki sahibu Madayan, wanda wasu sun ce Annabi Shu'aibu ne, dama yana neman ina zai samu mutumin kirki wanda ya cancanta ya haɗa shi da wannan 'ya'yan nashi. Sai haɗuwa ta zo daidai da zama. Ko da ya saurari maganganun ɗiyan shi sai ya gano wannan maganganun nasu su ma suna nuna cewa wato wannan mutumin ya masu. Ya abatista ajirhu inna khaira.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Sai guda cikinsu ta ce, ya baba, ya kamata gaskiya ka ɗauke shi ma aiki ya zauna nan gida dindindin. Irin wannan bai kamata ba ƙyale su. Inna khaira manista ajarta, dama mahi alkhairin wanda ya kamata ka ɗauka ya zamo ɗan aikinka wanda yake da sifa guda biyu. Wanda ya kamata ka ɗauka ya ma aiki shine wanda ya sifanta da sifofi guda biyu. Da haka ko shugaba za a naɗawa ana kallon waɗannan sifofin guda biyu. Sifa na farko alkawi, ya zama yana da ƙarfin jiki, mai lahiya ne. Domin kuka ɗauki shugaba wato tamakakke ko tsoho rikib-rikib wanda ke tangal-tangal, to matsala za a kai ku, zai kai ku ya bugo katanga. Inna khaira manista ajarta alqawi, ya zamo mai ƙarhi. Sannan banda haka al'amin, ya zamo amintacce. To kai ko dan aiki zaka ɗauka, ya kamata ka ɗauki tiƙeƙe mai ƙarhi wanda da gaske ne yana iya ma aiki. Ba za ka ɗauki ɗan aiki ba kuma ya zame ma aiki. Cewa ka ɗauki mutum aiki yake, amma in ya zo ya kwance sai ka ɗora lallashin shi, ƙarshe yau likita gobe likita, ina wannan ɗan aiki ya zama aiki. Don haka ana son ya zamo mai ƙarhi, sannan ya zamo amintacce mai amana, wanda ko an bar mai dukiya ba zai yi hababba ba, ba zai rubda ciki da dukiya ba. Sai ta faɗi haka, sai baban nan ya gano cewa sun yaba da wannan mutumin. Sai ya ce, to zan aura ma ɗaya daga cikin.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثمانية حجج.
Na'am.
فإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك.
Na'am, kenan mahallu shahid shine a nan, kamar yadda Imam al-Qurtubi yake cewa, ka kalli wannan mutumin Madayana. Annabi Musa ya zo wajen shi yana korarre, yana cikin tsoro, yana matalauci, yana cikin yunwa, baya da kaya, baya da kowa, baya da komi, bai san kowa ba a garin. Amma ko da ya tabbatar da cewa mutum ne mai addini, kai tsaye aura mai ɗaya shi. Ina kake kai yanzu mai neman masu tumbi wajen aurar da ɗiyanka? Dole sai ka samu mutum mai katon tumbi, mai mota, mai gida, mai waye. Abinda ake nema addini. In mutum yana da addini, babu ruwanka da sana'ar shi. In dai yana da addini, billahi allazi la ilaha illa huwa, zai kula da ɗiyarka in ka aura. In ka ga ka aura mai ɗiyarka yayi watsi da ta wulaƙanta, to ƙarya ne, bai da addini. Domin addini ne zai cilasta ya kula da haƙƙin da ke kan shi na wannan ɗaya. Addini zai tilasta mai ya san da cewa yanzu akwai wata amana bisan wuyan shi. Ko da zaman banza yake, inda yana da addini, da an mai aure zai daina zaman banza.
Gaskiya.
Kuma wannan ba wannan ba ne kadai ya faru. Annabin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aurar da imra'a wahiba ga wani mutum wanda ba ya da komi sai izari. Ƙarshe da aka ce zai samo ko da zobe ne a ɗaura mai aure da ita, zoben ya gagara. Don Allah yanzu in ka zo wajen wani malami sai ka je na bai ya za a wannan aure ko an yi shi da mi zai ci da ta, ba haka za ka je na cewa ba. Amma da yake su wa'annan wato suna tahiya ne akan haske na Allah. Allah ta'ala shine ya ce in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Suna tahiya bisa kan hasken Allah. Annabi Muhammad ya aurar da mutumin da ba ya da komi, ba ya da ko kwabo sai izari. Ƙarshe ma da ya rasa samun abin da zai ba da ai sadaki, cewa ya manzon Allah, ga wannan izarin nawa kawai a bata shi sadaki, shi ya zauna suntur. Manzon Allah ya ce, ni za ta da izarinka? Idan ta ɗarma kai za ka zauna suntur, in kuma kai ka ɗarma ka ɗaure mata sadaki. Tuman nan ya kwaɗaici aure, yana so a ɗaura, amma dai ba sadaki. Ƙarshe manzon Allah ya sama mai mahita, ya ce, mi ka haddace na Ƙur'ani? Ya ce, yawwa, na haddace sura kaza da kaza. Sai manzon Allah ya ce, izhab faqad mallaktuka bima ma'aka min alquran. Ka tai, na mallaka maka wannan matai saboda abin da ke tare da kai na alqur'ani. A wata riwaya aka ce ka je ka karantar da ita sura kaza da kaza. Wannan ya nuna maka a musulunci abin da ake nema iri asali na ƙwarai, tushe mai kyau. In ka aurar da ɗiyanka ga mutumin da ke da addini, je ka yi kwance ka yi kwana har da shari, wallahi tallahi ba abin da zai faruwa sai alheri. Ko kana cikin kabarinka, ka tabbatar da ka ba da ɗiyarka inda ba ta wulaƙanta. Amma mutumin da bai da addini shine ke wulakanci, shine in wata ƴan matsala ta shiga tsakanin sai ga wulakanci, ya halbo ta, ya bugo ta, ya watso kwanoninta, ya zagi uwarta da kakanta, kakanta na 36 ma sai ya san rannan ɗiyarsa ta shiga gidan rashin mutunci. Sai ya ɗauko mucirin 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 duka ya auna na zagi da wulakanci.
Ba ya kai ka kwaɗai mabuɗin wahala. Wannan yana nuna wato cikin sifofin da ake tarbiyyantar da 'yan mata akan shi akwai tarbiyyantar da su akan kumiya da kamun kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhaya'u kulluhu khair. Kumiya baki ɗayanta alheri ne. Ko da kumiya ta kai mutum na ganin tana wuce iyaka ko don akwai wanda zai ce kawa ga kumiya ta wuce iyaka. Eh, in dai kumiya ce, manzon Allah ya ce gaba ɗayanta alheri. Kumiyar da ba a so, wadda take da matsala ɗaya ce tal, ita ce wadda za ta hana mutum ya yi tambaya bisa kan addini. Ita wannan abin zargi ce. Duk kumiyar da za ta hana mutum ya nemi fahimtar addinin shi, a wannan abin Allah wadai ce. Amma in banda wannan, dukkanin kumiya, wani hadisi manzon Allah ce alhaya'u la ya'ti illa bi khair. Kumiya ba ta zuwa da wani abu sai alheri. Wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi ya ce inna mimma adraka nas min kalamin nubuwwati ula idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Yana cikin abin da mutane suka tarda na ragowar maganganun annabawan farko cewa idan baka jin kumiya ka je ka aikata abin da ka ga dama. Idza lam takhsha aqibatan layali wa lam tastahi fasna ma tasha'u fala wallahi ma fil aishi khairun wala dunya idza zahaba al haya'u. In baka jin tsoron abin da zai je ya dawo, kuma baka jin tsoron Allah, baka jin kumiya, to je ka aikata abin da ka ga dama. Rashin wannan kumiya shi yasa yanzu 'yan mata suka zama hinjirarru, ba su ganin kowa da gemi. Don haka yana cikin abin da ya dace ga uwa ta yi ƙoƙarin tarbiyyantar da ɗiyarta akan kumiya, ta yi ƙoƙarin tarbiyyantar da ɗiyarta da kuma ƙoƙarin yi mata tirena akan ayyuka na gida lokacin da ta zo gab da balaga. Duk abin da zai taimaka ma ɗiyarki wajen ta zama mata ƙwarai a wajen mijinta wanda Allah zai kaddara ki aure da ita, ki koya mata shi. Zama ayyukan gida da ɗiya ta kai ta kusa tana gab da ta zo shekarun balaga, tun lokacin ake fara karantar da ita ayyukan gida, ta goge wajen ayyukan gida. Duk abin da ke sa mace ta zama mata mai karɓa sunan mata, to ta karance shi tun wannan lokacin. Abu na gaba, yana daga cikin abin da ya dace a wajen tarbiyyantar da 'ya'ya mata, wato uwaye su ba da mahimmanci wajen gina ransu, ba gina gangar jikinsu ba. Ran ake son a gina kamin a gina gangar jiki. Domin malaman tarbiyya suna cewa akwai tarbiyya ruhiyya, akwai tarbiyya jasadiyya. Suna cewa akwai tarbiyya ta rai, akwai tarbiyya ta jiki. Jiki akwai tarbiyyar da ake mashi ta musamman, rai akwai tarbiyyar da ake mashi ta musamman. To ɗiya mace an yi buƙatar iyaye su yi tsaye tsayin daka, ba don su yi daka ba, a'a, don su daddaka aƙida cikin zuciyar ɗiyarsu, ya zama wannan ran nasu tana da aƙida. Domin rai nan ne gurbin aƙida ta musulunci, nan ne gurbin sanin Allah, nan ne gurbin sanin girman dokan Allah da umarnin Allah, sanin girman annabin Allah, sanin girman dokokin musulunci, duka yana da alaƙa da rai. Faqutur ruhi arwahul ma'ani wa laysa bi an ta'imta wala sharibta. Dan haka abincin rai shi wannan abinci ne na ma'ana. Ko kuma in mutum yana son ya ci da ran shi da abinci, zai ɗauko ɗan wake ne ci, ko sakwara ko awara. Ina shi rai abincin shi shine a girka mai ƙaunar Allah da son Allah da sanin Allah da hihita maganar Allah sama ga maganar kowa, da sanya umarnin Allah ya sha gaban umarnin kowa. Da ɗiyarki ta taso akan wannan tarbiyyar, a shi nan kin ci nasara sosai sosai a wajen tarbiyya. A wajen tarbiyya yake ta tasa wajen son ibada, yake ta tasa wajen son biyayya ga Allah. Abin na gaba wanda wato wannan wato matashiya yarinya ta taso akan wannan, yana sa ta zama ta bambanta game da dukkanin sauran 'yan mata a wajen rayuwarta, sai rayuwarta ta zama abin birgewa ga kowa. Misali guda za mu ba da mai gaba. A cikin Ƙur'ani Allah ta'ala ya ba mu ƙissan Maryam, wanda ya kula da tarbiyyanta shine wato Zakariya. Allah ya ce kullama dakhala alaiha.
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا.
Na'am.
قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah ta'ala ya ce duk lokacin da Annabi Zakariya ya shigo masallaci inda Maryam take, waje da inda harizqa, kawai sai ya tarda Abinciccika iri-iri. Malamai suka ce kayan marmari yake tardawa lokacin da babu kayan marmari. Ka san kayan marmari akwai lokacin da suke yankewa. To lokacin da ba lokacin su ba, kawai sai ya tarda gashi nan al'aje kusa da ita. To dole mai tarbiyya in ya ga diyar shi, komi ya gani gare ta, ya tambaye ta ina kika samu. Ba yiwa ke uwa ce mai tarbiyya ki ga diyarki da wata irin tiƙeƙiyar waya irin ta jikka 100, kawai ki ƙyale. Shikenan, ba bincike ba komi. Wata ma uwa sai dai ta amsa ta yi ƙoƙarin maida nata ko a saida an samu jari kenan. A'a, ba ki son ɗiyarki a shi. Duk uwa mai son tarbiyyar ɗiyarta ba ta yarda da motsi ƙarami ko babba sai ta tambaye ɗiyarta ta bincika. Ana son uwa ta zama mai bin diddigi kan lamarin ɗiyarta. Lamarin ɗiya mace ba a wasa da shi, domin wato zinariya ce Allah ya baki. Zinariya ana watsi da ita ga titi, kika yi watsi da ita ga titi sai wato makwaɗaita masu so su ɗauki. In kuma kika yi ko da ga hannunki take ma, wasu suna nan suna hararanki. Akwai kuraye wanda su suna nan suna ganin ya za su su sauto wannan zinariye tana ga hannunki, to balle kin saki a titi. Don haka ɗiyakki mace karki saki ki yi wasa da sha'anin tarbiyyanta. Wallahi tallahi tana gida gabanki akwai masu faɗaɗe suna neman ya za su su janye kike ta, su cuce ta, su wulaƙanta ta. To balle kin zama kin yi ko in kula da ta, kin barta tana wato ragaita ga titi. Da haka komi yana iya faruwa. Saboda haka ana son uwa ta zamanto mai kula. Annabi Zakariya in ya shigo sai ya tar da abinci, ya ce Maryam, anna laki haza, ina kike samu wannan? Qalat huwa min indillah. Saboda ta tarbiyyantu da son Allah, ta zama waliyar Allah. In kana son ka ga waliya, to ka karanta Qur'ani, ka ga kissan Maryam alaiha salam. Waliya ce, cikin karamominta wanda Allah ya bata akwai wannan abinciccika, kayan marmari da suke zo mata ba lokacin su ba. Sai ta ce huwa min indillah, kawai daga wajen Allah ne yake. Ta ƙara ma tunatar da shi inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ai Allah yana arzuta wanda ya ga dama ba tare da wani bincike ba. To malamai suka ce tun daga nan ne Annabi Zakariya ya ji abin ya kawatar da shi, ya burge shi, ya ji shi ma sha'awar Allah ya bashi ɗa na kirki. Tun daga wannan lokacin ne, shi yasa in ka karanta suratu Ali Imran zaka bayan wannan aya kai tsaye Allah ya ce hunalika da Zakariya rabbu.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Na'am. Wallahi dan kirki wanda ya samu tarbiyya ta ƙwarai abin burgewa ne, abin sha'awa ne, abin kwaɗayi ne. Kuma ko da kai mutum mutumin banza ne kai, idan dai kaga wanda Allah ya sa uwayen shi suka tarbiyyantar da shi, wallahi sai ya burge ka. Me yasa ka gani mutanen banza, 'yan tasha da barayi da dukkanin sauran ɗiyan banza da ke yawo bisa titi, duk wanda ya tashi aure cikin su bai yarda ya aure 'yar tasha irin su, ko yana aure? Wani ma sai ya sanyo jallabiya ka gan shi islamiyya yana mala, wallahi sau nake a sama mana wata ɗaliba mai ɗabi'u, kuma ɓarawo ne fa, ɗan tasha ne. Amma yanzu da yake saboda wato ko mutumin banza yana son ɗabi'a ta ƙwarai, yana son tarbiyya ta kirki. Saboda haka wato daga cikin hanyoyin da ya kamata iyaye su bi a wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu mata, kina ganin ɗiyanki mata sun fafaka sun kai shekara 7, 8, to lokacin ki rarrabe tsakanin wajajen kwanansu da wajajen kwanan ƙannansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a rarrabe masu wajajen kwana, ba a barin 'yan mata su ɗora kwana waje guda tare da 'yan maza. Duk kirkinsu, duk imaninsu, duk yanda kika gamsu kika natsu da su, ba a bari. Yana cikin ɓata tarbiyya. A rarrabe masu wajajen kwana, ya zama wajen kwanansu daban, wajen kwanan kannansu ‘yan maza daban. Sannan kuma shi ne lokacin da in sun kai ake fara masu umarni su yi sallah. Diyarki ta kai shekara 7, to tun lokacin za ki ɗora ce mata wance je ki sallah. Duk lokacin sallah ya sai kin ce ta je ta yi. Shekara 7 kina mata umarni ta yi sallah, ta kai 8 kina mata umarni, ta kai 9, shekara 2, to yanzu ta fara sabawa, abin ya zama jiki gare ta. Tana kaiwa shekara 10 shi kenan diyar musulma ta tasa cikin biyayya ga Allah. Sallah ba za ta zama mata aiki ba, za ta zama cikin wanda sallah ta zama jikinsu. Duk da ma aka yi rashin sa'a Wato bata samu sallah ba kan lokaci, to ita da kanta sai ta ji canjin yanayi. Domin mutum yana sabawa da alkhairi har ya zama in bai yi alherin ba yana jin alamun matsala a jikin shi. To haka ake son. Amma idan ya zama na ɗiyarki shekarar ta 18, amma kullum sai kin ce Ruqayya, kin kawai sallah, tana haba mamma na yi, la ilaha illallah, an samu matsala. Shekarar ta 18, kullum kina mata tsawa akan ta yi sallah, amma ita tana nuna wai abin ma ya dame ta, haba mamma na ce maku na yi. Da ya kamata ki fara sallar lami, an fara samun matsala. Shekarar ta 18 ta kai shekara 20, yanzu za ka samu wata mace tana da zuƙeƙiyar budurwa shekarar ta 20, amma wallahi tallahi sallah ya aka ce a tashi a yi sallah kamar dai an ce a tashi a ɗauki wani duci a aza bisa kai. Aiki ne jaja wurgare ta, ba ta so, ba ta iyawa, ai ta mata tsawa, tana ma uwar ta tsuki, ita ma uwar tana mata, suna ramawa da junansu saboda uwar ta yi sake. Ƙarhe tun yana da zahi ake lankwasa shi, in ji Bahaushe. Ba sai ya huce ba. In ya huce, wannan ƙoƙarin lankwasa shi ƙahullo ne, ɗawainiya ce, galgajika ce mai girma, amma da zahin shi sai a lankwasa shi cikin sauƙi. Idan ka ciro ɗanyen icce kana son ka lankwasa shi, sai ya lankwasu, ya ma ruku'i, ya ma dukkanin yadda kake so, har sujada ɗanyen icce sai ya ma. Amma in ka bari sai da ya bushe ƙau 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 ƙau, kuma daidai lokacin kace za ka tankwasa shi, wallahi karewa za a yi, karewa za ya yi. Saboda haka wato ‘ya'ya tun suna ‘yan ƙananu ake aza su bisa turba wadda ake so su rayu a kai. In kina son ɗanki ya zamo mai gaskiya tun yana ɗan ƙarami, ke dai na farko ya ga gaskiya gare ki, sannan kuma wato shi ki kimsa mai son gaskiya, ki ɗora bashi labarin matsayin gayin gaskiya, cewa gayin gaskiya ko ya ja ma matsala ba matsala ba ce, ɗaukaka ce. Ki koya mashi dukkanin ɗabi'u na ƙwarai. Saboda haka sallah, in muka karanta Qur'ani za mu ji Allah ya yabi annabawa saboda suna ma iyali su umarni da sallah, ya ce wa zukur fil kitabi Isma'il.
واذكر في الكتاب إسماعيل.
Na'am.
إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Annabin Allah, khalilin Allah, ya ce rabbi ja'alni muqimas salat.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي.
Na'am.
ربنا وتقبل دعاء.
Annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya sabkan mai da umarni wa'mur ahlaka.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها.
Na'am.
لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Umarni ga mamme baki ɗaya daga Allah ya ce hafizu ala salawat.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Sallah tana da girman gaske cikin Alkur'ani, a cikin musulunci baki ɗaya. Ma'auni wanda ake gano mutum mutumin kirki ne ko ɗan banza ne da sallah, ko namiji ko mace, duk wanda ka auna shi da sallah, in ka ga mutum ne mai kulawa da sallah, ba ya wasa da sha'anin sallah, ina ma rantsuwa da Allah, wallahi tallahi mutumin kirki ne. Kakka tambayi kowa, na kirki ne a ɓangaren dai addini, wannan yana da addini. In kuma ka dubi sallan shi kaga yana mata kwasa karan mahaukaciya, ka kalli sallan shi kaga cewa ba ta da wata daraja, ba ta da wani muhimmanci, yana iya barin ta da gangan. Ka kalli sallan shi kaga cewa wani dan abin da bai taka kara karya ba yana iya sa ya bar sallah ta wuce shi, to kai ka tambaye kowa, nan mutum yana da tawaya addini, wallahi yana da tawaya addini. In ka yarda ka bashi amana, to duk ɗaya ne da ka je rijiya. Domin mutumin da ya kasa tsare haƙƙin Allah, ban ga yadda za a kai tsare haƙƙinka ba. Ai musul Umar bin Al-Khattab lokacin da ya zama halifa, aka naɗa shi shugaba, ya ɗora gwamnonin shi, wasiƙa da ya tura masu cewa i'lamu anna ahamma amrikum indi sala faman hafizaha wa hafaza alaiha faqad hafiza dinahu wa man dayya'aha fa huwa lima siwaha adya. Yace ku sani, ku sani ya ku gwamnoni na, aikin kuma yi mahimmanci a wajena wanda na hiso ku ba shi kulawa sosai shine sallah. Yace duk wanda ya tsare ta ya kula da ita, to ya tsare addinin shi.
Wanda ya tozartar da ita, ya wulaƙanta ta, to wani abin da bai gare ta ba sai ya yi wulakantuwa gare shi. Haka Umar yana da kayin basira, mana ya fahimci in aka ce wanga gwamna ne amma ba ya kiyaye sallah, to zantan ka ce ma ya tsare wannan aikin ko ya kula ma da al'umma bai ma taso ba, bai ma taso ba kwata-kwata. Domin a musulunci akwai wani abu wanda yake sama ga sallah. Musulmi fa, aka ce musulmi, ka bar zancen kalmar shahada, ya riga ya faɗe ta, ya yarda da ita. To a wajen musulmi babu wani abu da yake da girma, yake da muhimmanci sama ga sallah. In kaga musulmi sallah shi tangal tangal ce, to yana iya zuga ƙarya, kakkan ma kai mamaki. Dan ya shirga ƙarya yau, dama ya aika. Dan ya ci amana yau nan, dama ya aika. Idan kaga musulmi ne dan ya sace dukiyarka ko ya canye, dama ya aika. Baka kalli sallah shi baka ga yadda take. Saboda ka ita sallah in ta gyaru tana taimakawa har wajen ɗabi'un su gyaru. Amma idan sallah ta zamo ita kanta wake-wake ce, to hukumi wake-wake ne, gaskiya shi wake-wake ce, ƙarya ta yi kusa da shi. Saboda haka wato wasu lokuta matasa suna jin malamai suna cewa in za ka aure, ka aure mai addini, sai su ce ya za mu gano mai addini? Ba da dogon hijabi ba har ƙasa. A'a, alhamdulillah, a nan Maraɗi yanzu har da ɓarayi suna sanya dogon hijabi har ƙasa, har da ma karuwai duka suna sanyawa. Ba da wato rihe fuska ba da katuwa ake gano mutumin da ya kirki. Ba da faɗin Allah ba a baki ko subhanallah, ba da wannan ba ake gano mutumin da ya kirki. Ka sa a ma control, a bincika ma yaya alaƙa ta take da sallah. In dai wannan budurwai tana tsare sallah, ba ta wasa da ita, to ina ma rantsuwa da Allah, aurata mutum ne ya kirki ce. Duk abin da zaka samu bayan haka zaka samu yana da sauƙi insha Allah. In dai sallah tana da girma a zuciyanta, to dole ɗabi'unta su gyaru. Saboda haka wato yana cikin abin da ya dace uwa ta yi kwaɗayin ganin ɗiyarta, ko da ɗiyarta take fafakawa, to ɓangaren sallah an wuce wannan matsalar. Ba ta cikin uwayen da suke fama da yadda shi ke kiya shekara 20 tana zilai baki sallah ba, tana haba mana yi ina amfani. Abu na gaba, ana son uwa ta zamo ta kyautata wajen zaɓa ma ɗiyarta abokiyar zama. Aboki yana da tasiri. Bahaushe ya ce zama da maɗaukin kanwa shi yake sa farin kai. Balarabe ya ce anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil maqarini yaqtadi. Kakka tambaye akan mutum, in kana son ka san mutum kakka tambaye ko shi wane ne, je ka tambaye wane ne abokin wani. Zaka ce a wannan barawon na shankwana, to kakka tambaye kowa, shi ma barawon, insha Allah shi ma barawon. Ko da ka tambaye wai wane ne abokin wani, sai aka ce wance abikiyarta ita ce wannan karo wannan haba up up up. To shikenan ita ma ka san kowace ce ita. Ashe sa Laraba suka ce kulli man tu'ashir aqullaka man anta. Ka faɗa mani wane ne kake cuɗanya da shi, ni kuma sai in faɗa maka ko kai wane ne. Kana gaya mani abokin mu'amalar ka, to hana gano ko kai wane ne, shikenan an gama. Domin inna zubaba ala amsaliha taqa'u, ƙwarya ta bi ƙwarya. Kowa in ka ga mutum ya ɗauki wani abokin shi, kuma abokin nan ɓarawo ne, amma shi ba ya sata, kuma ya riƙi ɓarawon nan shine abokin shi, to insha Allah ko ba ya sata dai sata tana burge shi, yana jin daɗin a ɗora kawo mai labaran sata, yana dariya na kaiwa ne. To ai an karaci abin kenan, wata rana ma taɓa za ya shi ma. Yasa manzo Allah sallallahu ya ce misalin abokin kirki da misalin mugun aboki kamar misalin mai zama wajen mai sai da turare ne da mai zama wajen makeri. Mai sai da turare zama wajen shi babu asara, ko dai ka taso kana kamshi, ko kuma wata rana da gangan zai cewa na amshi kaɗan shafa. Mai zama kuma wajen makeri wato akwai matsala, ko dai ka taso kana kauri wata rana, ko kuma wata rana ma ba da gangan ba garwashi ya ɓallan ma ka ƙone kike riga ko wando, ka taso da barkakken wando ko toyayye saboda zama. To shine misalin da manzo Allah sallallahu alaihi yayi. Ashe duk wanda yake zama wajen mugun mutum, to wata rana shi ma sai ya ɗauki mugunta. Kasan musamman mugunta, mugunta ta hi saurin ɗauka, an hi saurin ɗaukar ta sama ga kirki. In ka zauna tare da mutumin kirki sai ka jima kana ta ƙoƙarin koyon kirkin nashi, abin ya gagare ka. Amma shi mugu tana yi wa marra wahida, zama ɗaya, saboda duk inda ka ga mugunta to mugunta na so take yi, da ka raɓi mai ita liƙawa za ka yi. Allah ya raba mu da mu'amalantar miyagun mutane. Saboda haka Ƙwarai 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 ƙwaran gaske abikiya take da tasiri wajen abikiyarta. Ki yi ƙoƙari da yake tun tana ƴar ƙarama ya zamo kin tantance mata abikiyarta, ta zama abikiya ce yardajiya amintatta. Kar ki saki ki ba da ƙofa ko kaɗan da yake ta yi abuta da muguwar yarinya mai miyagun ɗabi'u. Wallahi tallahi ɓata ta za ta yi, janye maki ita za ta yi. Duk wahalar da kika sha tsawon shekaru, to tana yiwa in ta zo ta mata diskur na minti 5 ya zama ta gama da ita. Saboda wato ɗabi'a ta banza ta hi saurin shiga kai. Innan nafsa la'ammaratun bisu, haka ɗabi'ar wato ɗan adam take. Abu na gaba wanda ya kamata uwa ta yi ƙoƙari wajen ɗora ɗiyarta a kai shine ɗiyarta ta tasa a kan son addini, ta kimsa mata haka a zuciyanta, musamman ma in su samu ne ta ɗora bata ƙissoshin mata na gari, irin matan sahabbai, irin wato mata na kirki wanda tarihi ya aje wato kirkinsu. Malamai suna nan sun wallafa, har littafi aka wallafa wajen ba da labarin sahabbai mata na kirki da ƙissoshinsu da ɗabi'unsu na ƙwarai. Ki karanci wasu ƙissoshi da wasu labarai masu ƙayatarwa, masu sa a ɗauki wa'azi da karantarwa ga ɗiyan kirki, ki ɗora karantar da ɗiyanki. Abu na gaba wanda ya kamata uwa ta yi kwaɗayin ɗora ɗiyarta a kai shine wato idan ana son tarbiyya mai kyau, dole da uwa da uba sai sun kama. Idan ya zama na uwa ta yi wato rashin sa'a, ƙaddarar rayuwa ta sa ita yanzu ba ta tare da mahaifin wannan ɗiyar, to gaskiya sai dai mu ce mata ƙara jajircewa, amma abin yana da wahala ƙwarai. Tarbiyyantar da ɗiya mace ga uwa ita kaɗai ba lalle ba ne a yi nasara, yawanci matsala ake samu. Amma idan uwa ta kama, uba ya kama, kowa na iya ƙoƙarin shi, to insha Allahu za a samar da natija mai kyau a cikin wannan tarbiyya. In ka karanta tarihi za ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi ƴaƴa mata har kusan guda huɗu. Amma waɗannan ƴaƴan nashi mata ya mu'amalance su? In ka ɗauki misalin mu'amalar da yake ma ɗiyar shi Fadima kaɗai, ta isa ka gano cewa ashe tasirin uba a wajen tarbiyya akwai tasirin uba. Diyar shi Fatima idan ta zo ta tunkaro inda yake, manzon Allah tashi yake ya tarbo ta, ya sumbace ta wurin da yake zaune ya bata ta zauna. Wannan yana nuna ma akwai iyaye wanda wai su kai saboda ma ci baya da duhun kai, akwai uwaye maza wanda wai kunyan ma ɗiyansa ‘yan mata suke shi saboda duhun kai ma na lalacewa. Wai yanzu ɗiye ce wai yanzu nauyin ta ma yake ji, bai duk wani abu kawai shi da ya gane ta sai ya kau da kai, yayi nan ita ma ta yi nan. Babu zancen ta karato shi balle ya iya saita ta, balle ya ɗora ta akan abin da ya dace. Duka wani irin uba ne. Duk inda uba yake, in dai na kirki ne, to so yake ɗiyan shi kullum suna caccaɓa suna kewaye da shi. Da ya tunkaro gida ɗiyan shi suna farin ciki ga babanan ya zo. Amma da ka tunkaro gida kowa na takan ci patatatata ga babanan ga babanan, to ka tuba, akwai matsala. Wannan ba haka ake mu'amala ba. Domin shi wani wai shi yake in ya saki huska wai sai a rera shi. Da ma har ma wata mace take kai koken mijin, tace ni mijina wallahi in yana cikin abokan shi waje sai ka same shi yana dariya yana farin ciki, yace amma da ya shigo gida abu san kam darira, sai ka same shi kamar hadari ya haɗu gabas ciwon ciwon. To akwai ma wanda in ya zo shiga gida sai ya ƙara murtuke huska, ya ƙara gyara murya, a ji gana ga dodo nan yanan sa su sako yake bada kowa ya takan shi. To in ka karanta tarihin annabawa, babu wani annabi wanda yake nesa ga 'ya'yan shi. Annabi Yusuf a cikin kissa shi, saboda yana kusantar mahaifin shi har ma iya bashi labarin mahalkin da yi, har uban ya iya seta shi ya bashi shawarwari masu kyau. Don Allah in babu cuɗanya, babu mu'amala mai kyau tsakanin uwaye da 'ya'ya, kaka za a yi ɗa ya zo har ya iya labarta ma baban shi? Yanzu irin dodannin iyayen nan, ina ɗa ya ga huska balle har ya ba baban shi labarin mafarki? Ba wai mafarki ba, abin da ma yake so a cikin ziran shi ya iya fuskantar baban shi ya faɗa mai bai iyawa, balle har ya iya hira da shi har ya bashi labarin mafarkin shi. To Annabi Muhammad sallam zaunar da ɗiyan shi yake. Shi ɗiyar shi Fadima har bayan ta yi aure, wata rana ta zo ganin gida, tana shigowa gidan, manzo Allah yana zaune, ya tashi ya tarbota. Da ya tarbota ya zo ya bata wurin da yake zaune, ya ce ta zauna. Ta zauna, manzon Allah ya zauna kusanta, suka ɗora hira.
A lokacin nan Aisha take ba da labari, ta ce ina cinkayensu zaune, sai na ga manzon Allah yana wata magana ta sirri da ita. Ba da jima ba kawai sai na ga ta fashe da kuka. Ta ce dandanan kuma sai na ga manzon Allah yana lallashinta, yana mata wata magana. Ta ce ba da jima ba kawai sai na kuma ta kyalkace da dariya. Aisha ta ce sai na kwaɗaitu in ji menene wai wannan hirar da suka yi. Sai daga baya na jawo ta gehe, na ce ɗiyata, zo ki ji, kin san ina da haƙƙi a kanki, ni uwarki ce, ina son ki faɗa mani hirarki da manzon Allah sallallahu da na ga kina yi, da farko na ga kin fashe da kuka, kuma daga baya kin kalkace dariya, menene ya faɗa maki? Faɗa mana ɗiyata. Sai Fatima ta ce sirri ne, ni ba na faɗin sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta ƙyale, amma dai tana tsananin kwaɗayin sai ta shi. Tana nan riƙe da wannan magana har sai da Allah ya karɓi ran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bata mance ba, ta ƙara jawo Fadima ta ce to yanzu sirri ya ƙare, shikenan Allah ya karɓi ran shi, zo faɗa mana. Lokacin sai Fadima ta faɗa mata abin da ya faru. Mahallu shahid shine annabawa hira suke da 'ya'yansu. Ka kalli Annabi Ibrahim lokacin da ya yi mahalkin yana yanka ɗan shi Ismail, zuwa ya tattauna da shi, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Ashe tarbiyya mai kyau in ana son a yi nasara cikinta dole sai ya zama akwai kusanci sosai tsakanin uwaye da 'ya'yansu, har ya zama na ɗiyarka ka ba ta ƙofa tana iya ma tambayoyi, babu wani shamaki tsakaninka da ita. Kuma lokacin nan ne za ka gano wai wace ɗiya gare ka da gaske. Amma yan ɗiyarka ya zamo kana nesa da ita, to akwai matsala. Don haka uwaye sai sun kama. Abin takaici, abin bakin ciki, wallahi cikin rayuwarmu ta yanzu akwai uwaye wanda sai sun je wuta dalilin ihmali, yin watsi da 'ya'yansu. Wallahi akwai wanda sai sun je wuta akan haka. Yanzu ko makarantun mu wannan na islamiyya, sau da yawa zaka ga a ƙa'ida uba ne ya kamata ya kawo ɗan shi makaranta, amma wallahi wasu 'ya'ya uwarsu za ta kawo. Wani bi ko mun ce ba mu karɓan yara ga hannun uwaye mata, akwai wasu dalilai wanda za su sa dole mu karɓa. Sai ga uwa ta zo ta ce wallahi ta rantse da Allah, in dai sai ubansu ya kawo su makaranta wallahi ba za su yi karatu ba. Kuma wallahi da gaske ne. Uba wai in dai sai ya kai ɗan shi makaranta, to sai dai ɗan shi ya rayu jahili tul har ɗan ya mutu shi bai damu ba. Wani uba wallahi kawai bunsuru yake, shi kawai abin da ya dame shi kawai shine ya zo ya mu'amala aure da uwa kunta, in ya buƙaci abinci ya zo ya ci, ya kwana, ya tashi, ya hamma, ya tashi ya wuta. Bai san girman amana ba da haƙƙi wanda Allah ya ɗora kan shi. To wallahi duk wanda ya watsi da tarbiyyar 'ya'yan shi, musamman musamman 'ya'ya mata, ya ci amanar su. Kuma kar ka taɓa tsammanin cewa kaga da matanka da ɗiyanka in ka ci amanar su, ko sunanka sallau wajen sallah wuta zaka. Ka yi hajji har ka zama hajjuju sunanka sai ka ta wuta. Babu wata ibada da wata da'a da za ka yi Allah ya ɗora ma amana ka ci amana. La takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitna, amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allah indahu ajrun azim. Saboda haka 'yan uwa, wato tarbiyya tana buƙatar kamawa iyaye ɓangarori guda biyu. Idan mutum ya dubi rayuwarmu zai ga wani abin sai ya sa shi hawaye, yanda uwaye suke cin amanar ɗiyansu, su yi watsi da su. Wata uwa ta ga uba bai kai ɗiyanta ekwal ba, ita ta yi ƙoƙari ta kai. To wai ba ma ƙoƙarin ta kai ba, in ta kai yanzu shi a wajen shi ita ta ja makanta ko in ya ce a kawo wani abu wanda ya shafi karatu ya ce ba ke je kai su ba. Wai yanzu wannan ma abu hukuba ne gare ta. Ita ta yi ƙoƙari ta kai su makaranta, amma aka ce a kawo wani abu da yake da alaƙa da karatu, wai har murza gashin baki yake yana kallon ta, yau ba ke kai su makaranta ba, ki je ki kula da su. Wai shi yake na wani wata dabara ce da mahita ya samun makan shi. Wallahi akwai irin wannan matsalolin. Uba ba ruwan shi da abincin 'ya'yan shi, babu ruwan shi da tuhahin 'ya'yan shi. Wani lokaci iyaye mata ko kun ga suna yawan hita, akwai larura ta rayuwar da take sa dole sai sun hita. Domin in ba su hita ba mutuwa za su. Shi wannan kojan ba abin da ya dame shi. Ba tumbule ke tumbeke ne, ba kula ta wando ba, ba kula ta riga ba, in dai na cika tumbi na to haba sa'a ta yi. Shi ba abin da ya dame shi. Ɗiyan sun jima ba su mutu ba. Yasa kake ganin yanzu abubuwa sun lalace? Uwaye ne ba su kulawa da 'ya'yansu.
Sannan kuma in wani ya yi karambanin ya kula da su, ya shiga uku. Lokacin nan ne za su nuna ɗiyansu ne, sai su zo a yi ta rikici. Saboda haka akwai buƙatar uwaye maza su sa hannu a wajen tarbiyyantar da 'ya'ya mata. Wato ana nuna mini lokaci yayi, akwai sauran bayanai bisa kan abin da ya shahi, amma bari in zana wasu ko a dunkule ne ba tare da sharhi ba. Bayan haka ana son wato uwa ta zama abin koyi ga wajen ɗiyarta. Duk ɗabi'ar da kike so ɗiyarki ta yi, fara yi, fara yi, saboda wannan shine abin da malamai suke cewa at-tarbiyatu bil qudwa, tarbiyya da koyi. In ya zama na kai da kanka kana son ɗanka ya zamo mutum mai kumya, to kai ka zama mai kumya. Kana son ɗanka ya zamo mai hali kaza, to kai ka yi. Amma ba yayyewa, la yastaqimu dhillu wal udu a'waj, ba yayyewa kai ba mutumin kirki ba kuma so kake ɗiyanka su zama mutanen kirki. To a gurguje kenan. Wato abu na gaba shine wato ya zamo babban matsala wajen tarbiyyantar da 'ya'ya mata, karki yarda ɗiyarki mace ta zama tana da wasu lokuta na banza wanda ba ta komi. Malamai suka ce tarbiyya mai kyau shine ya zamo ɗiyarki mace kin cike mata lokutan ta gaba ɗayanta da abubuwan da za su amfaninta. Ta abin da kika san zai amfane ta, yana da fa'ida, to lokutan ta duka na rayuwa cike mata su. Zama ba ta da wani lokaci da ta samu, amma da ya zama tana da wata awa 3 wadda za ta zo ta saki baki ta yi zaune, tana da wani wasu lokuta wanda ba ta komi, amma in kin riga kin tsara mata lokutan karatu, lokutan kaza, lokutan kaza, komi a tsare, to insha Allah wannan yana taimakawa wajen tarbiyya mai kyau. Abu na gaba shine jinkirta aurar da 'ya'ya mata matsala ce da ƙalubale na zamantakewa, sannan kuma cutarwa ne gare su. Yana haifar masu da cututtuka na gangar jiki, sannan kuma yana haifar da fasadi da matsaloli cikin al'umma, irin yadda halin da muke ciki ko. To yana cikin wato cikar tarbiyya lokacin da ɗiyarki ta kai matakin aure, kika tabbatar da ta balaga, ki tuno ke da kina karama wace shekaru uwayenki suka maki aure. To karki cuci ɗiyarki, ki ce a'a ai zamani ne yanzu ba ɗaya ba ne zamanin mu da zamanin su. A'a, zamani fa guda ɗaya ne, ƴan zamani ne da yake daban-daban, amma zamani guda ne. Da haka ki yi abin da zai zama alheri ga ɗiyarki, ki aurar da ita matuƙar kika fahimci lokacin. Kuma yana cikin tarbiyya mai kyau, in ɗiyarki kika gano ta samu wani miji wanda take so, ta yarda da shi, to kar ki hana ta, ki ce ke ba za ki, sai kawai in ɗan iska ne. Ana samun jarabawa wani lokaci, uwaye sun sha wuya sun tarbiyyantar da ɗiyarsu, saboda rashin sa'a kawai sai ta laƙe ma wani ziko, wani gaye wanda an tabbatar da bai da alaƙa da Allah, kuma sai ta nuna wallahi shi take so. Ga mutanen kirki kirki, ta wannan jarabawa ce, sai kin yi iya iyawanki, wannan hanawa ake. Dole ma ne yana cikin haƙƙinta da tsare mata mutuncinta, ki yi duk yanda zaki ki gamsar da ita lalle wannan ziko a rabu da shi. Yana cikin to ina ta ganin kar in shiga cikin lokacin malam, da haka zan dakata a nan insha Allah ta'ala. Abinda na faɗi ya zama daidai, Allah ta'ala ya amfani mu da shi kuma ya sanya albarka a ciki. Kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu su kuma ya share su daga cikin kwakwalenmu, ya nuna mu su mu gyara. Muna fatan Allah ta'ala ya sanya mu wannan haɗuwa ta mu albarka. Wanda suka yi sanadiyar shirya wannan wato muhadara, Allah ta'ala ya sanya mu rayuwarsu albarka, ya kama masu cikin al'amuransu. Allah ta'ala ya datar da mu. Muna roƙon Allah ta'ala dukkanin masu buƙatoci na alkhairi, Allah ta'ala ya biya mu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.